Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Hana sallar Juma'a, Musulmi sun fara zuwa bankin Polaris suna rufe asusun ajiyarsu. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Mutane a dandalin sada zumunci na Twitter, musamman Musulmi, na ci gaba da ragargazar bankin Polaris kan saƙon hana zuwa sallar Juma'a da wata manaja ta tura wa ma'aikata. Biyo bayan saƙon, bankin Polaris ya fitar da sanarwa, ya ce ma'aikaciyar ta tura saƙon kan jahilci ne kuma za a warware matsalar a cikin gida. Amma duk da haka wasu mutane sun fara zuwa bankin don rufe asusun ne tare da shawartar masu yin hakan don kishin addinin Musulunci, duba da cewa ba su gamsu da matakin da bankin ya ɗauka ba ko kuma zai ɗauka. Ɗaya daga cikin bankunan kasuwanci a Najeriya, Polaris Bank, na ci gaba da shan suka da bore daga wasu musulmai Najeriya kan hana ma'aikata zuwa sallar Juma'a da wata manaja ta yi a sashinta. A wani saƙon imel ya fito, wata ma'aikaciya mai suna Damilola Adebara ta ce bankin ba shi da tsarin ƙyale ma'aikata zuwa ibada a lokacin aiki. Imel ɗin ya nuna cewa ma'aikatan na aiki ne a cibiyar Yes na bankin, sashen kula da kwastomomi. Sai dai tuni bankin ya fitar da sanarwa yana mai ba da haƙuri tare da cewa manajan ta tura saƙon ne hakan bisa jahilci, amma ba tsarin banki ba ne. Bankin na Polaris a saƙon ba da haƙuri da ya wallafa a sashensa na sada zumunta ya kuma ce za a warware matsalar a cikin gida. Sai dai bisa alamu hakan bai gamsar da wasu mutane ba, musamman Musulmi, inda suka sha alwashin ɗaukar mataki kan bankin. Musulmai da dama sun zargi bankin kan rashin girmama addinin Musulunci, don haka ba za su ci gaba da yin harka da bankin ba. Wasu sun yi kira ga Musulmai su ƙauracewa bankin baki ɗaya. Wasu Musulmai masu kishin addini sun yi cikakken bayani cewa inda addini ake bi, da yawa Musulmai ba za su yi harka da bankuna ba, saboda mafi yawancin bankuna idan ka je, musamman a arewa, za ka ga Kiristoci sun yi yawa, amma ba a la'akari da haka, kawai muna la'akari da Najeriya ƙasa ɗaya ce. Wani mai yawan sharhi kan al'amuran yau da kullum a Twitter mai suna Sarki @Waspape ya ce lokacin ya yi da Musulmi za su ƙauracewa bankin Polaris. Ya ƙara da cewa ƙauracewa bankin na Polaris Musulmi ke yi zai zama darasi ga wasu kamfanoni masu zaman kansu da su riƙa girmama Musulmi da kuma Musulunci. Haka zalika ya ce da izinin Allah zai tafi bankin na Polaris ranar Litinin ya rufe asusunsa. Wani mai amfani da Twitter, Injiniya Abdul Akamis Abdul, ya wallafa hoton yana mai nuni da cewa Musulmi da dama sun tafi bankin Polaris suna rufe asusun ajiyarsu. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha. Ku kasance da Mighty Hausa TV, sai wani lokacin, huta lafiya.